Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, labarai ɗumi sa. Yanzu shugaba Muhammadu Buhari ya yi sanarwa cewa Tinubu ya riƙe amana kamar yadda su ma suka riƙe amana. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa. To amma kafin mu je ga labaran kai tsaye, barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa. Kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu ta kudu saba kawo muku zafafan labarai. To yau ma wannan tasha tamu mai albarka mai suna 'Yar Arewa ta leƙa ta leƙo wani batu ne a shawarar da ya bawa Tinubu. To mai sauraro, kafin mu karasa ga labarin kai tsaye, muna da wata 'yar sanarwa ta musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, muna da buƙata guda ɗaya zuwa gare ka mai sauraro. Buƙatar nan ita ce, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, za ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Bari in dage in harba ku zuwa ga ma'aikatan mu domin sauraron wannan zazzafin labarin. To mai sauraro. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai sauraro, barkanmu da mu da ku sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Yanzu yanzu muka samu labarin cewa shugaban Muhammadu Buhari ya yi sanarwa cewa zuwa ga Tinubu, ya ce kamar dai yadda muka riƙe ƙasa amana, muna ba wa mai girma Tinubu ya riƙe ta amana. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai albarka mai suna 'Yar Arewa. Thank you.